Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 52. Nan dai suka ƙara ɗan tattaunawa akan maganan baban ne ya ce ya kamata ya mai da hankali ga irin rayuwar da ake yi a gidan shi. Kada kishi ya koma hauka kuma har ana haɗin kai. Ya amsa da insha Allah Alhaji ina yi sai dai na ƙara don ba mutunci ne da su ba su biyun nan. Hajiya ta ce su biyun kuma su suna da mutunci kenan ko? Ya ce ba haka nake nufi ba Hajiya, sanin kowa ne irin haƙurin da nake da su. Waye sani ko wurin yawon ta ta sha wani abin ma, tunda suna fita sau 10 albarka ma. Na ce zan ɗauki mataki a kai, kin ce ba haka ba. Alhaji ya ce ai kin ji irin ta, ban san me yasa ke wa yaron nan haka ba. Da iyalin shi kin hana shi yadda ya dace a gidan shi. Ta ce amma ai ban hana shi aure ba ko? Tun yana yi har gashi ya kai ga ɗauko wa mutane mugun iri a gida. Alhaji ne ya kawar da zancen cikin cewa yaushe ne tafiyar naka ne? Na suka biye akan hirar tafiyar sai can ya juyo inda nake. Ina duƙe kamar mai sauraron wa'azi ya ce mu je ko Rama da akwai inda za mu tafi. Na ce bar na ɗauko tsaraban su mama a mota. Ya ce oke. Na tashi na fita sai ga na dawo da kuloli niki-niki har biyu na ajiye wa baba na shi na kek da na musu tare da Abba mahaifin anti, sai ita kuma Hajiya na miƙa mata wannan da na soya kaji na gyara mata kamar miya, na ce gashi mama za mu tafi. Baba har ya buɗe nashi ya yana faɗin a duk ne kaɗai wannan abin haka, yaushe rabo da na ga haka a gare ni. Ita ko ta karɓa tana wani taɓe baki. Aisha ne ta fito ta buɗe ta ga abin da ke ciki ta ce a'a mu ma bari mu tsaya mu kwashi rabon mu nan. Baba sai albarka yake saka mana da fata alkhairi da gama da duniya lafiya. Muka fice dan tafiya. Tafiya kaɗan muka yi domin unguwa guda ne sai gidan Mama Laraba. Muka shiga mun same ta a falon ta tana ganin mu ta ji daɗi tana lale marhaban da surkuwa na. Yau ku ne a gidan? An tuna da mu kenan yau ko? Jiya kai sa Farida da ke ɗakin ta leƙuwa daga ɗakin ta ko suwa tana ganin na ta saki labule za ta koma ciki. Ta ce ai idan ni ba za ki gaida ni ba kya tsaya ku gaisa da ɗan uwanki ko me? Me ya zafi haka ne wai? Ta ƙarasa fitowa tana cewa sai dai hakan amma baki ba tunda kin munafunce ni muna tare. Za ki fara wa kan da wautar taki ko? Ita dai Farida ta gaida daɗi ya amsa mata a dake. Ta shige sai bayan na gaisa da mama ta tambaye ni sauran mutanen gida na ce duk lafiya muke. Tashi ne na shiga wurin Farida na same ta kwance ta ba da baya na zauna ina dafa ta na ce haba mutuniyar me ya zafi haka ne tsakanina da ke? Ta ce bari don Allah ni ai kin bani mamaki wallahi a ce muna tare wai zaki auri daɗi ban sani ba Rahama. Na ce Allah sarki ne kika ji zancen wallahi Farida ni ma haka na ji shi. Ban san komai ba akai har yanzu na kasa fahimta inda zancen ya fito har yau ɗin nan. Ta ce ina ko zaki sani tunda buƙatar ki ya biya dama haka kike so ai shi ya sanya kika ki soja da ke son ki kamar me. Nan da muka ta fafata da ita wanda hirar namu duk kusan gatse ne take mini kan auren daɗi da ni. Can na jima mana kira nan na zo mu tafi na mata sallama na fito ta kira ni. Dan mama muke cewa da ni ne ta haƙuri da kowa. Kada na sa zancen Hajiya Arina na ce la mama ai babu komai Hajiya ai uwata ce duk abin da za ta ce da ni ya na iya gare ta haka zan haƙura. Haka dai muka fito muka tafi gidan Abba shi ma sai albarka yake saka mana daga haka muka juyo zuwa gida. Mun dan yi nisa na ji ya ce da ni ba tare da ya juyo inda nake zaune ba cikin damu akan Hajiyar shi da al'amuran Farida. Me ke faruwa tsakaninki da Farida ne? Haka na ga kamar tana fushi da ke ko? Sai da na ajiyar zuciya nake cewa da shi ni ma ban sani ba tun da zancen auren nan ya zo na ga ta ɗauki zafi haka da ni. Ya ce ƙyale mahaukaciyar banza ba ta da hankali nake gani wannan yarinyar Zulfa na ita ba ta da hankali kamar Zulfa na gidana. Wasu take yi wa ita ma na aure ta. Cikin mamaki nake kallon shi ce kwanaki ta turo min da sako mara daɗi. Na bincike na gane ashe ita ce take hasala wannan mahaukacin soja da ke son ki ashe. Shiru na cike da mamaki wani shago ya tsaya da mota ya shiga shi kaɗai sai gashi ya kwaso mana kayan snacks da sweet da sauran abin yara sai drinks masu tsada da ya sayo. Yake cewa tsarabar yaran ki ne don za mu samu sanda gidan yanzu. Na ce Allah ya saka da alherinsa. Daga haka ya ci gaba da tuƙin mota tare da mayar da hankalin shi ga titi. Sai sautin ƙira'a da ke tashi a motar. Muna gab da shiga gidan ya ɗan rage sautin ƙira'a ya ce cikin wata murya mai kama da na tausayi tare da ɗan shafo fuskan shi tun daga kai har zuwa haɓan shi ce I hope abin da ya faru tsakaninki da Hajiya baki ɗauke shi da zafi ba a ranki. Murmushi na tare da harɗe yatsu na cikin ƴan uwansu ina wasa da su na ɗan kalle shi na ce Dadi ai Hajiya uwa ce kuma gaskiya ta faɗa don babu ƙarya ga maganarta. Ban kai wannan matsayin na Allah ban kai wannan matsayin ba Allah ne dai kawai nufe ni da haka ɗin a kaina amma ni ma na san gaskiya ta faɗa sai dai magana zargi ne kawai matsalar. Wallahi tun da na dawo a matsayin mata a gidanka ban taɓa taka faɗin wata mace ba sai na anti. Sai ko da wannan abin ya samu anti Zulfa, anti ta ce na raka ta. Stop thinking that babu sunanki ko Sa'adai ga wannan matsalar, matsalar su ce can da ta shafe su. Na sake ajiyar zuciya muna shiga gidan har Zulfa.
Na a harabar zaune saman farar kujera tana shan iska tare da wasu mata guda biyu. Bin da kallon mamaki take bayan motar ta tsaya, bai bari mun fita ba ya juyo ya ɗauko kayan da ke seat ɗin baya daga nesa inda suke hangen mu, sai mutum ya ɗauko sai ya ɗauka ko ni ce yake runguma a mota a haka. Zuwa can muka fito yana ƙoƙarin karɓar kayan hannun shi ya ce, "No, bar shi, ji da handbag ɗinki kawai." Ina gaba yana bi na a baya, na ji sun yi tsit babu magana, da alamun ma mu suka bi da kallo. Ina shiga da salama yara suka kaina da gudu kamar na yi tafiya ne mai nisa suna mini oyoyo. Na rungume su bayan sun sake ni na je inda anti take zaune na ɗan rungume ta tana faɗin, "Kun dawo?" Na ce da ita eh. Lokacin da Daddy ya tsaya waya ya ƙaraso da ledojin a hannun shi. Na miƙe da sauri na karɓi leda, anti tana mishi sanda zuwa tare da tambayar shi ya isa Alhaji da Abba. Ya ce suna lafiya. Bai zauna ba yake cewa zai tafi ya shirin zuwa sallah, lokaci ya gabato. Wannan leda kuma fa na meye ne? Na ce na su Nasir ne, tsaraba aka siyo musu. Na sa hannu ga jaka na fiddo kuɗi na ce, "Anti, gashi wannan 'yan dubu dubu Abba ne bani, sai wannan kuma Alhaji Mama Laraba, sai wannan kuma Alhaji Mama Laraba ta bani wani turare na wuta." Na fito da kwalbar na aji a gabanta ina nuna mata. Ta ce, "Masha Allah, kai an gode kuwa. Motsi ya fi laɓewa kenan." Na miƙa mata ce cikin kallo na kamar da mamaki, "Me zan yi da su kuma, Rama?" Na ce ki karɓa ki ajiye a gurin ki mana. Ta ce, "Haba dai, wai ke koyaushe yarinya ce ke ko me? Dole ne raba ni da abin dariyanki. Kin ji na ƙirga 3,000 na ba gaji." Sai an ta ce a buɗe ledan mu ga tsaraban ko. Ina kici ne buɗe ledan na ji ta ce da ni, "Mun samu Hajiya a gida ko?" Take a nuna fuska na ya sauya, na ce eh. A hankali daga haka ban ƙara magana ba. Haka yasa ta fahimci akwai matsala da yadda aka yi akwai dai ban dai faɗi ba ne ba na bar shi a raina. Bayan na buɗe leda yaran suka kewaye ni suna na ba su, na shiga dumbuzowa ina miƙa musu. Uwar ta ce, "Rama, duk ina za su je da wannan abin haka?" Na ce anti nasu ne fa, su aka saya mawa shi, a bar su sha abin su. Na ce da gaji ta zo ta ɗiba. Kiran sallah da aka fara shine ta da mu gurin muka watse zuwa sallah. Zuwa yanzu na ɗan fara saba da fat ina can muka nufa ni da yaran gabaki ɗayansu. Wannan kenan. To bayan na yi da sallah yaran na ta kallo suna gardama, na jingina kaina bayan kujera kaina yana sama. Maganganun Hajiya ne ke faɗo min a raina da take cewa wai 'yar matsiyata mai farar ƙafa. Ni na san gaskiya ne, ni ɗiyar talaka ne, ba ɗiyar kowa bace ba a duniya ba. Don ubana ba mai kuɗi ba ne ba, ba basarake ba ne ba, kuma ba wani babban malamin ƙasa ba ne ba. To amma shi farar ƙafa da ta ce mini na meye ne? Dole sani na ana mace da ta shiga gida aka tsiyace ne wannan lakanin farar ƙafa yake kamata. To ni me yasa za ta yi min wannan mugun taken haka mai mummunan saurare da ji? Ita ko Farida bil haƙƙi fi ke da ni. Na aure mata daɗi bayan ta ƙwalla faranta ga auren shi, don tun tana ƙarama ake cewa da ita matar Yusuf. Shi ne ta riƙe hakan a ranta har ta girma da shi. Bayan ga laifin Zulfa da ta musu shamaki a tsakaninta da shi, sai laifina ni da ban ci ba ban sha ba ga zancen take ta laƙe mini ba. Na ɗan zakuɗa na gyara kaina da wuya nan ya min tsami, na ce akwai Allah, don shi ya riga ya wannan haɗin kuma shi ya san me yake nufi. Kiran sallah ake shine saka na miƙe na tayar da sallah isha'i tare da jero addu'o'i na shafa. Junior ya tako zuwa inda nake ya haye min jikina yana cewa abinci zai ci wai. Na ce to bari na zo mu je sai na baka ko, amma ku tsaya a yi wanka kafin mu fita. Na kwashe su na musu wanka, sai ga gashi ta shigo take cewa Hajiya ta ce wai ki zo ki kai wa Alhaji abincin dare, dare ya so mai. Na ce to ga mu nan zuwa yanzu zan shafa Amira mai ne. Ta murmushi ta juya ta je tana faɗa wa anti. Ta ce yaran nan maimakon su tsaya nan a musu wanka shine sai sun tafi can sun sata sa ta aiki kuma da wanne za ta ji. Gaji ta ce Hajiya ai Rama ba ta gajiya da yaran nan, bar su kawai su yi ta sha'anin su. Ta ce ai na bar su ɗin ma. Mun fito daga fat ɗina na rufo don anti koyaushe tana mamana ta mani idan zan fito na dinga rufe ƙofa don akwai hanya daga nan cikin dogon corridor ɗin fat mu wanda ya ɓulla waje ta bayan gida inda wurin zai sada ka da hanyar fat ɗin su Zulfa. Sai falon sai fat ɗin mai gidan da ke tsakiya shine ya raba fat ɗin su da namu ɗin. A falo suke muna shigo yaran na ɗan wasannin su anti ta ce bismillah sun dawo kenan yanzu za su saka kan mutane ciwo kenan. Na durƙusa na gaida ita ta amsa min take cewa kina can kina biye wa yaran nan har mijinki ya dawo ya ta jiran abinci. Ta ce kai anti wai kuma mijina daɗi ne mijina? Mijinki dai anti. Ta ce jimin yarinya ni dai ɗauki abinci ki kai kada ya ta zaman jiran ki. Sai nake cikin wani dogon riga baƙi an yi hannayen shi da wuyan shi da material blue ya ji duwatsu sosai yana walƙiya. Na ɗaura ɗan kwalin shi a kaina. Ɗaurin na ɗan kwali ne ba rolin ba. Ina zuwa sallama nake amma ba a amsa min ba. Na sa kai na shiga cikin falon zaune yake shi da Zulfa suna fuskantar junansu. Sai dai suna gani na suka shiru. Sai na jira kayan abincin a ƙasa na juya inda yake zaune na ce Daddy ina wuni? Ya ce alhamdulillah.
Ati na wuni ne mata babu laifi dan ta amsa ma ta taƙaice ta ce amaryar daɗi kenan. Ke wallahi kuna bani dariya, wai daɗi. Shi wannan sunan ai sai a canza shi don abin da nauyi wallahi. Dadi ya ce sai ki canza mata ke da ke jin nauyin haka din. Ni ban ga abin nauyi a nan ba. Haka wata wani dinga kiran ka da daɗi kamar wata yar can ko karamar yarinya ne ita. Yarinya na shigewa da kai ɗaki har da safe da mutane kilibin kiran kawai da wani daɗi. Ya ce ku kuma na gane shi ne zafin ku ko kawai. Zulfa, me yasa ku ba ku son a zauna lafiya ne wai? Ke in kina da hankali wannan yarinya ai ta gama miki komai idan kin yi duba da irin halaccin da ta yi miki a baya. To abin kuma zai zama na gori ne yanzu, wannan ai halin zama tare ne, amma wannan ai ba zai sa na yadda da kishiya ba kowace ke tare da kishiya na a can baya ba. Allah ya kyauta. Ya ce Rama, shiga ki ɗauko min caja na, yana bedside nan yana nan a makale. Tamkar ban ji abin da suke fafatawa ba da Zulfa a kaina ba na miƙe ta bin da kallo yadda jikina yake shocking. Duk takawa da na yi sai mutum ya ɗauka yanga nake ma a hakan. Bayan na shige ta ja wani uban tsaki tare da dawowa da kanta gare shi. Tana cewa wai yaushe wannan kuta kai yarinya har ta koma haka ne ban sani ba. Murmushi tare da gyara zaman shi ya ce kuna dai zubar da mutuncin ku ga wannan yarinyar. Ranar da za ta fara ba ku amsa za ku raina kanku wallahi, dan na tabbatar na bakunta take muku. Kawai idan ku ci gaba ba za ta juri hakan ba gare ku. Ko yanzu ma idan za ta iya ai bismillah. Hinda ce ta shigo sai maganar nasu ya tsaya a nan. Tana ganin Zulfa zaune suna magana ta ɗauka maganar girma da arziki ne, sai ta haɗiye ran tana cewa da shi. Na ɗauka kai kaɗai ne dama magana na zo da shi, zan tafi na dawo idan ba zan samu lokaci yanzu ba. Zulfa ta ce kina nufin in tashi zaki magana da shi kenan ko me kike nufi da wannan magana taki? Na kuma suka kaule da faɗa a tsakaninsu, shi dai yana zaune yana jin su sai da kiɗan wayar shi kawai yake yi. Ina fitowa na same su a haka suna ta fitina tsakanin su, ganin na fito ina bin su da kallon mamakin abin da ya kawo masu fitina yanzu yanzu dan ban ma san shigowar Hindatan ba. Na ƙara inda yake tare da harsuna na ce daɗi gashi. Ya ɗago daga abin da yake ce min thanks. Maimakon na zauna sai na juya zan bar musu falon, lokacin ya ɗago kaina cewa da ni ina kuma zaki ki bani abinci na ci na kwanta. Duk sai suka yi suka juyo kamar suna min kallon gare ni. Koma ne na zauna daidai inda na abincin yake na fara buɗe kulolin abincin. Tuwon alkama ne da miyan karkashi ɗanye sai busasshen kifi da ya ji da kayan yaji. Ok, idan kun gama sai ku bani guri zan ci abinci yanzu ko? Haba dai, ai magana ko mu ta zo da shi sai dai mu yi mu fita kawai. Ya ce ba yau ba domin ba ni da time ɗin hakan kuma. Yana faɗin haka ya miƙe sauko daga saman kujera zauna a ƙasa kusa da inda nake zaune. Yana gyara zaman shi tare da jawo robar ruwa. Wanke hannun da na aje robar ruwan na aje domin ya wanke hannun shi. Ba su baya yana fuskanta na, ina gama ni ma zama ne a kusa da shi tare da gyara zama gab da shi. Muna fuskantar junanmu. Bismillah ya soma cin abincin shi, haka yasa Zulfa fara miƙewa ta fice a hasale, ita ma Hindatu ta bi bayan ta. Dama ba zaune take ba, tana tsaye bayan kujera ta dafa ne domin ganin Zulfa da ta samu a falon tare da shi. Abinci yake ci hankalin shi a kwance, miƙo min wayan shi yana faɗin saka min caji a wayan nan. Karɓa ni da hannu biyu na miƙe zuwa jona cajin, ya ɗan biyun da kallon tausayi. Bai san me yasa mata akan kishi ba su da tausayi ba. Ya san ina da dakon ɓacin ran abin da mahaifiyar shi ta min a raina da yamma. Yanzu su kuma akan hauka sun zo suna ƙara daɗa min wani sabon tension ɗin dan baƙin kishi mai kama da hauka, don ko kansu ba su bari ba ma kuma wai sunan kishin wata. Da na zauna inda na tashi yake cewa da ni ba zan so a ce wata rana za ki kasance cikin irin waɗannan rayuwar ba. Rayuwa irin wannan bayi da amfani, da a ce kamar yadda suke caza min kai irin haka Sa'ada take, da yanzu zaman garin nan ya gagare ni. Ba na son rayuwa da fitina irin haka, amma sai gashi Allah ya nufi rayuwa na da irin haka ɗin. A da can baya idan na ga mata suna caza kan gidajen su haka, nakan ga sakaci kamar daga mai gidan ne. Ashe abin ba haka yake ba, haƙuri ne da kawaici tare da dubayya irin na maza ke sa suna sakawa matayensu masu yawan fitina ido haka nan. Yau sai gashi na waye gari a cikin irin wannan rayuwa da ban taɓa tsammani zan yi haƙuri irin hakan ba. Ya ja robar ruwa wanke hannu ya fara wankewa yana faɗin na san komai daren daɗewa idan ba su daina ba haƙuri na zai iya koma min ciwon zuciya. Na saurin dawo kai ina kallon shi don jin abin da ya faɗa ya ce kina mamakin haka ne ko? Haka ɗin ne zaki ji yanzu an kwanta da mutum sai dai a waye gari a ce babu shi, maimakon ba komai ba ne ba zuciya ta gaji da maganan nauyi ya mata yawa, daga nan kuma sai ta buga. Yanzu dai ai kin ji abin da Hajiya ta ce a gaban ki ko? Duk da ta san irin rayuwar haƙurin da nake da yaran nan a gidan nan, amma ita bayan su take goyo, ni nata ni ne mai laifi. A sanye na ce daɗi kai haƙuri, Allah zai kama mafita da yadda Allah insha Allah. Allah ya sa su gane gaskiya su daina.
A koma daidai a gidan nan, don ni ban ga abin da ake wannan fitinan haka ba. Jan jikin shi yayi ya jingina da kujera tare da zama dirshan a ƙasa. "Zo nan Rama," ya ce. Na ɗago da kaina na kalle shi. Yadda yake haka ne na ɗan yunƙuro zuwa inda yake ɗin. Ya ce da na cikin ce bai san me yasa suke haka ba ko? Ina da durƙushe na gyaɗa mishi kai da alaman eh. Yake cewa da ni, "Har yanzu Rama baki fara sona ba ne ba a ranki, balle ki fara kishin nawa ke ma." Kunya maganar shi ya bani, sai na koma na zauna zama irin na mai cin abinci tare da dafe ɗayan hannuna a ƙasa daga gefe na. Ya ce, "Tell me, har yanzu da alamar dai ban samu gurbi ko kaɗan ba daga zuciyarki ko? Wanda ke ma zai sa ki ji abin da suke ji ɗin. Don an ce kishi a jinin ku mata yake ko?" Da zan iya faɗa da na ce da shi na fi kowa jin zafin kishin shi a ɗan zaman kwana kaɗan da na da shi. Ya lasa min zubar da ban san akwai shi ba a duniya haka. Amma na daure na cize, bani fatan ko rana ɗaya nuna wani irin haukan kishin nawa. "Ba za ki bani amsa ba ina tambaye ki?" Shiru ne, sai can na ce da shi, "Na haɗa ma ruwan wanka ko?" Ya ce, "Kin matsu, kin matsu mu je mu kwanta kenan ko?" Kunya da mamakin yadda in muna tare mu biyu yake sakin jiki na min magana irin haka nake. Ya ce, "Ɗauko min cajin da kika saka tunda baki bari na kalli news, sai mu shige ko?" Na ce, "Bari dai na kwashe kayan nan na shiga da su ciki na dawo." Ban wa yara addu'a kwanciya ba kuma ban sallama anti ba. Ya ce, "You can go, amma kada ki shanya ni a nan please. Akan yaran nan naki shagwababbu." Na ɗan yi murmushi kawai na miƙe na fara tattara kayan na fice zuwa cikin gida. Ban da ba sai da na kai ga yin wanka na gyara jikina tsaf, na wa anti sallama na koma part ɗin shi. Sai dai ina shiga na ji muryar shi sama sama kamar yana faɗa yana cewa, "Ban son rashin hankali, me zai kawo ki nan wannan lokacin? Ki fice min daga falo, ba da son fitina." Da na fita da ita ina ranar girkin ta ne na fita da ita. Ko ke ce da girki da zaki zo min da maganar banza? Ai da kika isa da sai ki je ki tambaye ta me na sayo mata a ledan da kika ga na shigo da shi. Dai lokacin na shigo falon dan a zato na ma waya yake yi. Amma sai na ga Hindata a zaune tana cika tana batsewa. Kamshin turare na yasa ta dago kai tana kallo nan. Ban yi magana ba, na kama hanyar bedroom kawai na shige na bar sa a nan. Bai jima ba na ga ya shigo ɗakin wanka, ya shiga ya fito ya tsaya ya gyara ko ina na jikin shi, ya hau gado ya kwanta. Kamo ne ya zuwa jikin shi yana sauke numfashi. Tausayin shi na ji ya kama ni. Lumshe idanuwa na ina tunani. Na san cewa tunda har ya iya buɗe baki ya furta min damuwar shi yau, abin ya kai min inda ya kai ne. Dan na fahimci haƙuri yake yi kawai. Barci muka yi ranar, ba wani abin da ya kwana tsakanin mu, sai dai ina runguma a jikin shi har da safe. Da safe zan shiga school, don haka ban ɓata lokaci ba na abin da zan yi. A gaggauce na shirya na fito cikin shiri na. Bayan na sallama da duk wanda ya dace ne sallama na bar gidan. Sai da ya tashi ya cire ya zo part ɗin anti. Ya zauna tare suke hira da ita, take ce da shi, "Jiya sai Hajiya ta ganka da amarya ka ko?" Kamar yadda na bata fuska haka ya bata nashi, ya ce da ita, "Eh, sai dai aikin san halin Hajiya kuma." Ban taɓa tsammanin za ta iya wannan yarinya cin fuska haka ba, sai gashi ta yi mata abin da bai dace ba, har tana kiranta ɗiyan matsiyata mai farar ƙafa. For God's sake. Subhanallahi, Rama ce kuma mai farar ƙafa? Me ta kuma na farar ƙafa? Har yaushe ta shigo gidan man? Ya ce, "Halin Hajiya ne baki sani ba, kuma haushinki akan ta ya koma a tunda ta ce ke ce kika yi haɗin. Amma kuma ka ga Rama bata faɗa min komai ba wallahi. Asali ma da na tambaye ta suna lafiya ta ce lafiya suke, suna gaishe mu." Ya ce ba za ta faɗa ba, ai ko can ta bani mamaki dan bata nuna komai ba. Har muka dawo dama ne mata magana da ma ne mata magana sai cewa ta da ni ai Hajiya uwa ce a gare ta. Jiya anti ta ce, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ka fara ganin hasashen da na yi maka kenan ko akan son auren yarinyar nan." Wannan kenan. Ruwan sama aka tashi da shi garin tunda asuba ake tsula ruwa ba ƙaƙƙauta. Haka ne ya jawo rashin yawan firar wasu daga gidajensu har da mutanen gidanmu, don ranar ko yara ba su samu hanyar fita zuwa school ba don yawan ruwan da aka yi ga sanyi. Zuwa 10:30 na safe aka ɗan rage yawan ruwa, sai dai still ana ɗan yayyafi mai ƙarfi. Na shirya don dole dai sai da na fita zuwa school ɗin. Part ɗin anti na shiga wacce yanayin ya sa ta dunƙule a cikin bargo abinta. Na gaida ita muka amsa, take cewa da ni, "Fita zaki ne haka a cikin ruwa Rama?" Na ce, "Anti, dole na fita don kin san rashin fita na ba zai hana a yi mana karatu ba, sai dai wanda bai fita ba ya yi hasara kawai." Na ce ba zan daɗe ba zan dawo ai. Har na kai ƙofa ta ce, "Kada ki fita baki sallami Bestie ba fa. Ko kun gaisa ne da shi da safen nan?" Na ja na tsaya tare da ce mata, "A'a, ba gaisa da shi ba yau." "Ya kiko gaisa da shi? A yanzu kilan yana falon shi ya fito. Har ga rana ta yi yanzun ai." To a cikin zuciyata ban so hakan ba, don idan ban da girki bani zuwa part ɗin nashi haka nan. Da sallama na shiga falon, suna zaune da Hindatu ta wani ɗan kwanta a gefen shi ta saman jikin shi kamar suna wani magana arziki ne idan ka gansu. Jin sallama na ya sa shi ɗago kai daga bin kwamfutar shi da yake da idanun shi da yake aiki da shi. Wani harara Hindatu ta watso min sai da na ji hanjin ciki na sun kaɗa min lokaci guda. Cikin dakewa da gyara natsuwa na nake cewa, Ina kwana daɗi, anti ina kwana? Ta ce malama lafiya kika shigo muna huta, ko jarabar taki kuma ya kai ki kika kasa haƙuri ki jira shi ya zo gare ki? Ke kantar da halin jaraba wallahi irin wannan naki banza. To ni ba zan ɗauki wannan rainin ba domin ni ba sa'ar ki bace ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.